Da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da haka. Da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na sharhin dambe. Shirin da kan zaƙulo muhimman batutuwa, mu gayyato muhimman mutane su yi fashin baki, su yi sharhi akan maudu'an da muke tattaunawa a wato a kansu. Yau ga mu har yanzu cikin garin birnin Kebbi, inda muka zo a halartar wasan sada zumunta tsakanin jihar Sokoto da kuma jihar Kebbi, wasan sada zumunta irinsa na farko a tarihi. Kama kowane lokaci muna tare da Shamsu Shagon Hassan Niga, wanda matashi ne mai sharhi akan lamuran dambe. Shamsu, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya.
Duk da mun shigo a garin birnin Kebbi, abokin wasarka Shagon Altine ta rasa fa yake nan tsallaken nan wurin, kuma har yanzu dai ban ga kun haɗu an yi musaba ba. Ya shigo gidan dambe?
Ni na sarshe ta wannan ai daman shi ko shi kanshi.
To, godiya ta musamman ga lahirin masu kallon mu na faɗin duniya waɗanda suke ba mu shawarwari da masu wato yi mana gyararraki idan mun yi kuskure. Haka zalika da masu yi mana addu'a ta fatan alheri. Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu masu tallafawa don ganin wannan shiri ya tsayu da ƙawahuwan shi. Musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau, Alhaji Ali Mai Zinari, Baba Ahmadu Gari Mai Mota na Kaduna, akwai Alhaji Sa'idu Maiduguri, Shamsu Gwammaja, Alhaji Ali Koki, da sauran mutane da ba mu kama sunansu ba, sun su ba su son a kama sunansu.
Dogon Dila na garin Gusau. Eh, sosai tabbas.
Shi yasa ba mu a kama sunansu. To dukansu muna musu godiya, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya
Wannan gaskiya ne. Muna godiya, Allah Ubangiji ya taimaka ya bar mu tare ya bar zumunci.
Ta. Shamsu, wato shi wannan wasa na sada zumunta da mun ka zo tsakanin wato jihar Sokoto da jihar Kebbi. Kawo yanzu matakin da ake ciki, kwalliya wai ta biya kuɗin sabulu ga wasannin nan da an ka zo yi nan, ko kuma kwalliyar nan tana nan ba ta biya ko kuɗin ruwan wankin fuska ba?
To ta biya ba ta biya ba gaskiya.
Ina ta biya, ina ne ba ta biya ba?
Kamar yadda lokacin da muka yi program, tabbas tabbas muna nan shigowa har program ɗin da muka yi tare da Tambuwal, wanda hatta private ta kuma comment a YouTube.
Mm. Mm. Mm.
Kabawa suna ta jaddada ma Tambuwal cewa lalle lalle maganganun da yake game da wasan nan bai san ina ne Kebbi ba, amma bari ya shigo.
Mm. Mm.
To wallahi da aka shigo tabbas tabbas ɗin nan ba wai shi Tambuwal ba, ni kenan na san waye ina ne Kebbi yanzu.
Yanzu Kabawa sun nuna maka Kabawan ne.
A ina na fahimci yanzu na da fahimta Kabawa ba ma kaɗan ba.
Ta.
La haula wala quwwata illa billah.
Illa billah.
Allah ya samu dace.
Amin.
Abubuwa abin da ba daɗi nama da kanwa.
To wanga bayanin da kai na ɓangaren ta biya kuɗin sabulu ne ko bata biya ba?
To wato abin da nake so ka fahimta shine a inda ta biya kuɗin sabulu, a ɗan wasa idan ka zo ka kama takakka ko duro ka samu kana da abin, kana kaya abin alfahari, abin alfahari ne ke gare ka.
Mm. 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 Gaskiya ne. Haka.
Duk da idan aka zo kowa ina tunanin kamar
Mm. Mm.
ya fi buƙata a ce tabbas ya ci.
Mm.
To amma irin da abubuwan da na gani jihar Kebbi, to lalle lalle in kai duro ko kuma an kai ma bugun da ba sai an tada ka ba kan miƙe da dama, to balantana a ce an samu duro.
Mm. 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 Mm.
To lalle na ga waye Kabawa kuma
Sun nuna ma abin da sun ka iya.
sosai. Don dai abin da ya sa ka ji ina wannan magana, inda kwalliya kuma ta biya kuɗin sabulu shine alhamdulillah shekaran jiya ranar da muka shigo, idan za ka duba yanayin gidan damben ka gan shi jiya, to ina kyautata son cewa lalle lalle za ka tabbatar da cewa dambe aka su, kuma za ka tabbatar da cewa lalle shi Ahmed Muhammad ɗan Tambuwal shuwali ya san aikin shi, kuma a nan ilimin shi ya amfani ba kaɗan ba.
Mm. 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 Dambe aka zo. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Saboda shi ne wannan ɗaya irin wannan abin nan ɗin wallahi sai irin su.
Mm.
Kuma Allah subhanahu wata'ala cikin ikon shi aka zo dai abin da aka yi tunani.
Mm.
Alhamdulillah jiya in dai haka yadda aka karɓe mu ne jiya, shuwali shuwali tabbas babu tantama.
Mm. Mm. Mm.
Na yi farin ciki da
Turn out na mutanen da sun ka shiga kallo.
ta wannan ɓangaren sosai.
Ta.
Ta ɓangare ɗaya kuma
Huh.
an sha kashi.
Za mu yi magana wannan dambe fa in details saboda Allah ya kama.
Allah ya sawwaƙa. To amma dai abin da an magana alhamdulillah, a'a babu inda Allah ya kan duk abin da na faɗi wallahi tallahi alhamdulillah.
Mm. To bari mu yi magana. Mun yi magana akan Dambe na Bahagon Mai Takwasara da shi da Dogon Sisko.
Na'am.
Dambe ne wanda kai kanka ya baka mamaki.
Eh, sosai.
Don baka sa ran haka ta faru ba, abin da ya faru.
A'a, na sare.
Abin da ya sa ni ce maka haka shine akwai wata gaba da aka zo ne maka wani sharhi. Nake ce maka Dogon Sisko kasancewa shi kullum kullum yana yi, har nake kawo maka irin misalin da ya buga da Dogon Isa, ya buga da wa, ya buga da wa, ya yi alalasan gashi gashi gashi. Ba ka ganin wannan abin zai taimaka mishi ba shi edge over Bahagon Mai Takwasara kaza kaza? Sai ka nuna ai bakin kare bakin kare ne kaza kaza, ko babu training akwai menene menene. Rashin atisaye da yin yau da kullun jiya.
Anya.
Amma hira tana nan, ba gaddama za mu yi da kai ba, mu tsallake wannan.
Ba Bayanin da yake nan ba gaskiya.
Bahago Mai Takwasara ya sha kashin da bai taba sha ba tun da yaka harkar dambe. Ya yi kujeru irin waɗanda ya yi na zama, ya yi na tirisita, ya yi tusita, Ya yi ta yani gulma, kwaɓin laka kuma irin ta mai naka da ya yi ko babu ramno jiya.
Ya yi na kaɗin miya.
Ka taba ganin an wa Bahago Mai Takwasara abin da an kai mai jiya? Ga wasa ya sha wannan baka wahala bai faɗi ba, kuma bai ce hannu ne ya tashi ba.
Gaskiya ban taɓa gani ba. Gaskiya. Amma maganar da na yi jiya shine abin da na ce ma lalle rashin training ɗin nan zai taɓa Bahagon Mai Takwasara. Inda na ba shi Dogon Sisko maki 51 na ba wancan. Sai kai min tambaya ga cewa shi Dogon Shashab duba da yana ƙauye yana aiki.
Sisko dai. Eh, okay, haka dogon ɗan ta
Duba da yana ƙauye yana aiki.
Haka.
Shi kuma Bahagon Buma yana damben. Ba zai taɓa shi ba. Na ce ba na tunanin cewa zai taɓa saboda ko can da yake. Ai kamar abubuwan aikin da yake can kamar is part of exercise. Wanda mutane suka bi ni suka ce min ban da adalci saboda na aza Bahagon Mai Takwasara shi na ce za a iya bige saboda wanda nika buka, amma shi Dogon Shashab shi ma kayan min magana ka ce min bai training, amma na ce shi yana iyawa. Aka ce ban Yawwa.
To bari a bambanta masa yadda abin yake shansu.
Na'am.
Shi Bahagon Mai Takwasara zaman da yake Sokoto ba training yake ba.
Ba training yake ba.
Irin na guje-guje ko ya hita ya yi atisaye bai yi. Shi kuma Dogon Shashab aiki ne yake na gona. Yana ayyuka na noma da sauransu, duk da ana cewa yana kashe ɗan dambe shansu. Sannan in nan damben ƙauye ya tashi suna da ƙauyukan da ke kusa gare su na ana damben ƙauye.
And it's part of exercise. Wa'inda Ko da camuye ne suka je su yi.
Akwai bidiyoyi da yawa yakan je a yayi damben camuye ya dawo. Ana magana ba irin damben da ake nan na birni ba wanda an ka saba gani shine baya yi.
Ina da dambaye ne ma yanzu haka.
Ni kaina akwai inda kashe-kashen da ya wanda an turo mini daga ƙauyukansu. So bambancin su kenan tsakanin Dogon Shashab inda shi Bahagon Mai Takwasara babu wata wasa da yake yi ta atisaye.
Sosai. Sosai.
Kuma hannun nashi yana ciwo. So kaga suna da bambanci, wancan lahiya lau yake bai da rauni, amma kuma wannan yana da rauni shi kuma bai wani atisaye. Shine abin da ya kamata mu bambanta musu shi yasa kila ba a samu fahimta ba gaskiya ne.
To shi sai fahimcin Sosai. To a in ga dai an bigi Bahagon Mai Takwasara bugu na tashin hankali na balbalin bala'i kamar jiya. Kamar zance in na taɓa magani to kila su ɗaya ne na zance ya ɗan kwatanto haka nan.
Damben shi dawa.
Junior Ramadan a ranar mota.
Na'am.
Ban taɓa ganin ya saki kari kamar jiya ba, kamar duk damben nan na jiya ba ni. Da kuma na shi Junior ɗin.
Junior Ramadan. Amma na Dogon Sisko ya ɗan hi ɗaukar makamai
Daga ƙarshe sai da na ga shi ya fi ɗauka, amma bambanci shine can da suka yi Junior Ramadan shi sai da ta kai shi maimakon shi da ke kai kora sai da ya dawo, idan za ka lura ya tsaya shi ke tsare gida. Junior Ramadan zai yi kuka kuka da ya kawo ka gaba hagu ya kauce ya je wa hannu. Har ranar nake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kaza kaza dai. To amma dai bugu dai irin jiya. Gaskiya gaskiya ni dai ban taba gani ba. Kuma shine dalilin da yasa na ce to na tabbatar da kabawa sun kai kabawa. Wani ya
Na ji mutane bayan hili suna cewa wai ba Bahago Mai Takwasara ke da
Wani ya ce in daina rantsuwa irin in muna magana na haka. Wanda na yi tema bayani mutane su fahimta.
Al'adar Sakkwatawa ce.
Al'adar Sakkwatawa ce, ba wannan abin duk yadda kake tunanin zan bashi kai tsaye ba haka yake ba. A ni kaina Aminu, ni kaina a observation ɗina lalle lalle damben nan buga shi buga ma Bahago shi ne ake. Abin da yasa akwai kalar bugun da idan akan mutum ya cancanci ya faɗi. Wani lokaci sai ka ga bai faɗi ba, wanda shi kamar cutawa ce ga ɗan dambe.
gare shi
Mutane na bayan fili da ke taɓa da haka nan dama shi kamar irin na bayan fili ba za ka hana mai ya faɗi ba ra'ayi ba saboda dibin shi irin wannan karafkiyar da aka yi, kashin da ya sha.
Ya faɗi nashi ra'ayi ba, tun gaskiya ne.
To amma me ni abin da ke so in yi ma mutane magana shine, tun jiya da muke shiri na gaya muku, wanda aka ce yana gida yana da bambanci da ke waje. Shi fa kowa nashi yana nan yana kallo. To duk yadda duk dukan da za a mai doraki nake tunanin zai yi ba zai yi shi ba fa. Kowa gidan shi sarki ne.
Saboda wa ke gudu gaban sarkinsa, in ji 'yan damben kan lura.
Ban yi gaddama ba. Sannan wallahi idan na ce ma ban yi wannan hasashen ba, ƙarya ce nake ma. Amma ni dai na san cewa lalle lalle wanda duk yaƙin da zaka yi cikin gida da jaruntakar da zaka yi, saboda kamar yadda Bahaushe ce, duk wanda ya bige ka gaban matarka, billahi ladi duk duniya inda ka haɗu da shi baka yi mai.
Wannan gaskiya ne.
To gaskiya ni dai a wayannan abubuwan guda biyu na je da su, amma a je ni komi na ɗauka wannan idan mutum yana gaba gida, mu especially kamar yadda idan haka yake, idan aka bige ka gida ba ƙaramin abin kunya ne ba. Shagon ɗan Tagaya ya bige Sani ɗan Gurma da wanda har gobe yana da cikin abin da ake yi ma Shagon ɗan Tagaya jinjina da shi kenan.
Wannan gaskiya.
Da haka dambe in ana magana dambe In ana magana dambe, dambe duk inda ake buga dambe, dambe ya kai dambe wanda aka yi jiya.
Na kashin Sani, damben da sun kai Argungu ko? Dambe ya kai dambe. To.
Kuma ina ganin kamar Najeriya ba ko ina ake irin wannan dambe ba gaskiya, alhamdulillah. Ga wannan damben kenan.
Damben Dogon Shashaf, Dogon Ɗan Tagaye da shi da Bahagon Buma yana ɗaya daga cikin kuma wani dambe wanda mutane
Shi kan shi ɗaya wallahi tafiyar ɗaya ce. Shuwali tafiyar ɗaya ce.
Me yasa sun ka zama
Akwai wata kafa da shi Dogon Ɗan Tagayen Bahagon Buma. To tsakani da Allah, kamar zan iya cewa a irin wannan kafar gaskiya ɗan dambe ba irin Bahagon Buma ba, kamar har irin su Garkuwar Cindo, gaskiya normally ba kowa ke ɗauke irin wannan kafar ba.
Ya kafa take?
Kafa ce wadda ya yi lokacin da ya dace. Don na yi ta bayani kuma kai ba ka sani, akwai kafa lokacin da ya dace, akwai wanda lokacin da bai dace ba. Ya yi ta lokacin da ya dace, sannan ya yi ta lokacin da ya kora shi kai shi inda ya kamata daman nan.
Ya kai shi ya dace shi ya kashe.
a ce Ya daɗe shi ya bige shi. Kuma ya yi abin da yake ɗin shi Dogon Ɗan Tagayi. Amma shi ma still mu je akan cewa mutum yana gida ne. Yawa, ka san me yasa ka je ina cewa mu je akan haka?
A'a.
Saboda ni a ga raina, neman taimako misali ka normally in za a yi dambe haka.
Da roƙon Allah gaskiya ne.
A'a, da roƙon Allah ɗin da kuma neman taimako irin wannan da na daban na ya gehe gehe. Ita gaskiya ɗaya ce ai.
Gaskiya ne.
Ga dambe idan ka ce mutum a ai ya je ya yau ne ya nemo taimako, ai bai kamata a'a.
To kai mi kake yi?
Kai baka nema kai ma?
Yawwa, kai mi kake yi kai abokin wasan?
Kai ma ai ka taimaka kana nema.
Zai je ya nemo taimako don kare mutunci ne, kai baka je ka nemo naka
Kai ma ka je ka nemo. Da haka ba lahi ne ba kuma al'adan ma ta gaji haka. Tun inda aka yi tuwa ka take.
Haka ne. Haka ne.
To da haka bagana ta ban musu uzuri, dole ka musu uzuri, sun nemo taimako saboda me yaran su ne, gidansu a cikin gidansu aka zo da sauransu. Amma dai me na rantsa da Allah ka ba sun bani tsoro.
Ka ba sun baka tsoro mana.
Allah ka ba sun bani tsoro. Ni dai in ga ana yin mutum irin wannan duka bai faɗi ba dai, ni dai gaskiya ina kyautata zaton kila tun dan ben shagon Kosila ya kila da Alasan ɗin na final.
Na biyu ko na farko?
A na biyu dai, na farko dai.
Na'am.
Na biyu ai, na biyu in ka duba ai shi Karewa yayi.
Karewa yi.
Na farko dai da aka yi turmi shidda ɗin nan.
Gaskiya ne.
Saboda ni abin da ke bin mamaki gaba ɗaya cikin turmi shidda in ka duba, duk turmin da aka yi rinjaye ake da shi har aka ƙare.
Gaskiya ne.
To gaskiya wannan shine bayanin da zan yi, amma wannan kafar gaskiya in banda advantage na gida da neman taimako da suka yi, ba kowa ke ɗauki kafar nan ba cikin duniya ma dai. Don lalle lalle ba wai dan adam ba ko wanda ba dan adam ba, in dai zai bayyana ne a ce ai mai wannan kafar, tsakanin da Allah ya kamata a ce ya zube.
Gaskiya ne.
To amma me yaro ya yi ƙoƙari da ya canye wannan rigimar kuma wasa ta tashi can jaras.
Ya yi ƙoƙari tabbas. Gaskiya ne.
Na yaba ɓangaren Gurmaɗa, amma babban yabo na gaskiya ɓangaren Sokoto su nake yaba ma, saboda su suka kawo takaka suka zo.
Su sun ka zo sun haka yaƙi.
Suka samu mutum gida.
To kuma kawo dai yanzu ga wannan wasa, wato jihar Kebbi ita ke da maki 4.
4, Sokoto tana da maki 2.
Ita Sokoto tana da maki 1. Maki hudun sun zo ne ko dalilin kisan da Dogon Sarka ya yi ma.
5 ne, maki 5.
5-2.
Sorry, Jama'a ku gafarce ni, maki 5-2.
Biyu ake. Sosai. Sosai. Da biyu ake yanzu.
Kisan da Musan Gelange, Dogon ya kashe Musan Gelange.
Dogon Sarƙa Musa Point 3 ne.
Yau ne za a yi ta ta ƙare, an ka ce ramamme ya zagi maye.
Ya zagi maye.
Ko a kashe Sakkwato ko su dawo ciki. Amma bari ma mutane bayani su gane yadda scenario din yake. Kadara yanzu Sakkwato ta yi kisa guda. Wasa ta koma duro.
Danya. Duro ake.
Ta koma ɗanya.
Da Sokoto ta yi kisa, duro ake.
An koma duro.
Sosai.
In kuma Birnin Kebbi ta yi kisa guda, to wasa ta caɓe masa Sakkwato.
An ƙare. An riga an ƙare. Amma fa still kuma Kisa biyu.
In Sakkwato sun ka sake kisa biyu. Sun dawo ciki.
To kisa biyu ko cikin irin wannan yanayin da ake ciki Sokoto nan dai.
Abu ne mai
Gaskiya ban tunanin a fara bige Sokoto yau a ce har ta dawo cikin biyu ta kuma ta sake rama.
Wato abin da Sokoto za su yi yau su kwaci kansu hannun jihar Kebbi shine da fara wasa Damben farko Su yi kisa.
damben farko. su samu winning. Ko kuma duro.
Ko su yi duro.
Sosai. Amma da an bige su damben farko, wallahi game over.
Shi a sauƙi sauƙi gare su ana To magana ta riga ta ƙare. Shamsu.
Bas.
Shi dai damben nan duk da mun tattauna su jiya.
A suna buƙatar tattaunawa yau, malam. A bi su ko sama-sama ne.
Wato damben da za su ɗauki idon 'yan kallo yau. Jiya mun riga mun yi maganar nan in detail su. Amma abin ya ƙara ma komi, abin ya ƙara zafi. Shine damben da ya fi zama crucial cikin damben nan. Idan zan maka tambaya, wane ne kake ganin ka?
Sosai. Damben da ya fi kowane zama crucial, wanda shi kisa za a yi, shine dambe tsakanin Dogon Messi da Shagon Jango. Ni dai in ni ne shine.
To shi shine dambe na ƙarshe da za a buga, amma akwai wanda zai determine cewa wancan shine zai raba gardama ko kuma dama wancan za su yi da aikin su ne.
Idan dai shine na ƙarshe.
To damben da nake gani crucial su ba ka ganin kamar damben Michael da Bahagon Umaru shine damben da zai ɗauka idon 'yan kallo shan
To shine raba gardama. Zai ɗauki irin 'yan kallo, ka san ko me yasa? Kamar irin na ma bayani jiya. Babu wanda ya taɓa da wani da wani. Sannan wani bai san wani ba.
Yawwa, wannan shine. Babu wanda ya taɓa dambe da wani.
Bahagon Umaru yana da hub biyu. Na farko da gida yake.
Gida shi.
Sannan kuma daidai gwargwado Shi ke lokaci ɓangaren gurma da inda yana maganar matasan 'yan dambe ne.
Shina lokaci. Wannan magana gaskiya ce. Haka ne.
Ni kuma sannan kuma hub ɗin mutane ma over hub suke.
Kan saboda ba su san Michael ba su ka ba.
Ba su san Michael ba.
Ba su taɓa ganin wasa ta ba.
Dogon Messi suka sani. Sun ga Dogon Messi ya zo tare da Michael. Abinda za su yi dibi. Dogon Messi yana sama da Michael. Yaƙin da ya ci Dogon Messi, ya za a yi yaban Michael?
Gaskiya ne.
A ɓangaren su ne ni nake gaya ma. Kuma haka ɗin yake. Haka suka za su suka bige ta.
Gaskiya ne.
To sai dai me ka san kamar yadda na yi bayani jiya. Shine zan maimaita yau.
Haka.
Ban san Michael ba, amma ina kyautar zaton cewa yau za su fi san waye Michael a dambe. Saboda me, mu especially kamar jiha Sokoto, Kebbi. Muna da wata al'ada ɗaya wadda kamar akwai 'yan dambe wayanda sun cika dambe wuraren kudu. Wanda yau ma zan maimaita. Mafi yawan lokuta shine idan baka dambe Sokoto da Kano, ba lalle ne a iya faɗin sunanka kai tsaye kowa a ce ya san ka ba.
Gaskiya ne.
Shi wannan na faɗa na maimaita. Sosai.
Gaskiya ne.
Babu inda ɗan dambe ke zuwa ya dambe, damben shi ya kai dambe ya ɗaukaka a san wane ya dambe irin wannan wurin guda biyu, Sokoto da Kano. Lalle su ne wannan.
Mahiyancin duk wani ɗan dambe da zaka ga yana wahal da Bahagon Umaru yana da tsayi.
To ai yana daga cikin advantage ɗin nake gaya ma.
Gajeren Bahago ba koyaushe ne yake yi ma Bahagon Umaru ba.
Sosai.
Irin kaga Bahagon Shagon Shago, su Abba, su Zakari gajere ne, suwa suwa, kaga duk yadda ya ɗauke su.
Eh, abin da ya sa wato akwai bambanci.
Amma kuma
Shi wanda ke da dogo musamman kuma Bahago. Badame da badame akwai bambanci. Bahago wanda ya san hagu ya hijin sauƙin dambe da badame yadda ya ka buƙata. Saboda me? Badame in ya taka dambe da bahago, dole dole sai ya canza takun dambe. Zai dambe hagu. Amma bahago shi duk yadda ya ɗauko hannu ne jeho ma shi zai yi. Saboda kai a matsayinka na karinka na hagu bai aiki ga bahago.
Gaskiya ne. Bai.
Bai aiki ga bahago. Babbar dubarar da za ka yi dai ƙarshe ƙarshe in ma baka yi ma bahago ba wannan abin nan ba, to kai gatari idan ka san kanka kenan. Amma dogo wanda ke dogo irin shi, wanda akwai mutum ɗaya wanda shi abin shi na ɗaure min kai.
Ko da Bahago zai dambe da kasan ya taka dambe da Badame haka yake, ka sani kuma. Shine sani dan Gurmada.
Gaskiya ne.
Shi wannan shi da Bahago da Badame yadda ya taka dambe da kowane haka shi ya take taka dambe da shi.
Kuma Bahagon ba su cika bashi Gaskiya ne.
Ba shi matsala ba. Allah ya ji kan maza.
Ubangiji Allah ka ji kan Sani dan Gurma da Allah shiga harta mai, Allah ya sa ya huta.
Lalle lalle. Lalle lalle ina kyauta zaton lalle da kai bayani. Crucial dambe ne wannan damben. Bahagon Umar da Michael. Allah subhanahu wata'ala ya sa mana rayi.
Amin.
Lalle lalle sai ya ɗauki irin 'yan kallo, kuma yana kyauta zaton duniya za ta ƙara sanin waye Michael.
In dai ba damben barkwanci ya yi kisa tun farko ba, Ko wani ya zame ko wani ya kawo bugu ya dawa ko wani abu makamancin amma ni na san za a caku.
In dai ba damben ya barkwanci ba. Sosai. Wanda ban tunanin haka. Yawwa, ban tunanin haka ta kasance. Michael yana cikin duka. Michael yana da advantage na tsawo ɗin da na ce ma. Bahagon Umaru bai jira. Bahagon Umaru ba tsoro ke gare shi ba.
Kuma yana da hannun kisa.
Kuma yana da hannun kisa. To lalle lalle damben nan ba kwaɓin lakan mai da kare kiya yau har da fashin ɗan albasa da malallan ƙarya akwai.
Za a yi.
Za a yi shi.
Wato jiya duk lokacin da za a magana damben nan na Dogon Messi da Shagon Jango, za a ga 'yan kallo kowane ɓangare sun kagara. Wallahi na ɗan bi cikin su off camera shan su don jin ra'ayoyinsu a sirce.
Ina shigowa ma gidan dambe.
Kowa hope gare.
Ina shigowa gidan dambe na samu su na ɓangaren Kebbi. Wani ɓangare ɗaya sun taru. Wannan dambe shi ya kamata a ce an yi. Wannan dambe shi ya kamata. Na ce to to to. Lalle damben nan kenan bukace ne ake da shi.
Buƙaci ake da shi.
To amma akwai wallahi wani wanda kamar su mutane sun rena damben ne.
Na da Garkuwar Kurma da ba
Da Bahagon Ramadan.
Ai wannan an saba gani ne. Ka lura damben Shagon Jango Shagon Jango da Dogon Messi saurara ka ji.
Ba irin wannan situation ake ba. Ya yi mana. A yafi.
Ya yi shekara 3 ba a yi shi ba.
A.
Ya fi. Da zare dai, ba ina magana da damben nazari na gargajiya don wancan festival ne.
Hana ba. Na gane.
Eh, da gloves an ka yi shi.
Ok, wannan damben da suka yi shi kaɗai ne ko?
Eh, sannan dambe da gloves ba ko yaushe yake yawan kisa ba inda damben gargajiya ne.
A, bai Musamman ma wancan da point na iya da mutum ba wai faɗuwa ba.
In kana Point, yawwa, wancan kana iya ka nemi point.
Na gane. To in dai da zare ne.
To wanga dole haka nemi kisashen su.
A dole. A dole za a ma kisan ai.
Yawwa.
Kai ta haba.
Sannan shi ma na Michael da Bahagon Umaru ba a taɓa yi ba. To amma Bahagon Ramadan shansu da shi da Garkuwar Kurma an shayi.
Ba a taɓa yi ba. To bari in bambanta ma abin.
Kowa ya buge wani.
Lokacin da Bahagon Ramadan yana Bahagon Ramadan ɗin shi. A can farko kenan. Ya bi Garkuwar Kurma.
Haka ne.
Garkuwar Kurma ya zo nan cikin ya zo cikin garin Sokoto ya rama.
Haka.
To ka san abin da ke so ka fahimta?
A'a.
Sai gashi yau Bahagon Ramadan ya dawo ya ɗara ma wannan Bahagon Ramadan da aka sani da. Yanzu Bahagon Ramadan na yanzu ya wuce wancan da aka sani na Maraba.
Ya hina da? Me yasa?
Aminu, a duniyar dambe duk ya kowaye kai yau. Idan aka zo aka ce gidan damben Sokoto ga Bahagon Umaru, kai waye captain?
Bahagon Umaru a captain.
Bahagon Ramadan ya zo ya ma Bahagon Umaru irin wannan kisan cikin gidan damben nan. Ya dawo kafin wannan kisan akwai 'yan damben da ya dambe da su. Ya gana musu bala'i wanda shi na ci tun lokacin muke tabbatar da cewa lalle Bahagon Umaru, Bahagon Ramadan ya dawo. Sai aka zo ya wannan damben da Bahagon Umaru. Bayan haka aka zo aka tara Bahagon Ramadan. Kamar yadda koja na faɗi, sai gashi an tara Dogon Sarƙa wanda completely ba tsara ne ba ko kusa ta dambe.
Gaskiya ne. 'Yan kallon Jamus ma sun so su ɗan yi ƙorafin hana su hana damban.
Wanda bana tunanin Sosai. Ba na tunanin su taɓa yin damben, ba su taɓa ba ma.
Amma kuma, Ba su taɓa yi ba.
Kuma shi makiɗi da ya taro su ya haɗa su. Ni kaina ya bani mamaki ne ai. Saboda da ya tara Bahagon Ramadan ban taɓa tunanin zai tara Dogon Sarƙa ba. Sai gashi ya tara Dogon Sarƙa. Aka zo aka yi wannan damben, zafin da Bahagon Ramadan yake ciki yanzu lokacin da Garkuwar Kurma ya bige shi bai cikin shi. Saboda kafin shi ba zan manta ba, ka sani wannan ya bige shi, Aljanin Yahaya ya bige shi a ranar final.
Kwarai da gaske.
Wanda wannan Bahagon Ramadan yana cikin jarabawa lokacin nan.
Gaskiya ne.
Amma rikon Bahagon Ramadan training da muka bashi da komai da filin na yanzu ba ya fi na Maraba. Bahagon Ramadan na gidan Tambuwal ya fi Bahagon Ramadan na Maraba.
To, dambe.
A iskan da ke bugawa. Garkuwar Kurma shi ko inda ana magana ce ta iya dambe, shi dole ka ƙyale shi. Ba, ga iya dambe ga hannu bai tsoro.
Gaskiya ne.
Duk kowa zaka ce mai zo kai dambe, ban tunanin in dai bayan alƙanan Bello Garkuwa kurma zai tsaya ya kaɗa ma kai, kuma zai zo kuma zai nemi ya bige mutum. Wallahi sai dai in ba da ba ta zo ba, saboda babu wanda bai yi da shi ba. Duk wani wanda ake takama da shi a yi kullum, Junior Ramadan, Alasan, dogon maga shi Makiyar.
Na Dada.
Na Dada, yaron na Dada.
Duka.
Shagon Kosi ya bige shagon Kosi layi, ya yi haddasu Bahagon Sha'aiki, ya bige Bahagon Sha'aiki.
Ya buge Dogon Mamman.
Ya buge Dogon Mamman.
Suna da yawa.
Suna da yawa, abin kamar dawa ga yashi.
Abin da za mu ce, dambe rauni targaɗe karaya, Allah ya kare.
Allah Ubangiji ya kare, amma faɗuwa Allah ya kawo.
Amma
Amma me faduwan ma insha Allah yana kyauta zaton ita faduwan nan dai yau dai faduwan nan Allah wallahi ba mai rabu sa'a.
Amin ya rabbi. Ka aka za mu je Maraba. Hajan Bahagon Alika Oje, Maraba ta cika da manyan 'yan damben gurma da wayanda an ka daɗe ba a ga suna tahowa don su kara da ɓangaren Jamus ba. Na ga tahuwar wato Sangwam na Ka'oje, na ga Dogon Isa ɗin nan da ake ta kwatantawa a cikin gurma da ma kama ana underrating ɗin shi, ana ganin cewa bai kai ba. Ana cewa in ya isa ya hito, kamar ya hito a Alasan na wuri kaza, ya bai yawo dan damben wuri kaza ne.
To ni ma na ta wannan kira kira ka san inda aka
To Dogon Isa ya hito yana Maraba, Sangwam ya hito yana Maraba, Buhari Shagon Yalo ya hito yana Maraba.
Kamar ya mai gema ai kullum ne zai shekaran jiya ne ko?
Ya buge ai Kullum shekaran jiya. Ayi kullum na nan, Jiniyo Ramadan na nan, Alasan yana nan. Amma Eh, Dogon Dogo ya aika shi a ɗan gida ne.
Dogon Dogo na nan. Tashin hankali.
Dogon Dogo yana nan dama. Ai akwai wasu magana su autan makaɗa da sauransu, su dubban kawo sunayensu ba. Amma abin da na gani a wani bidiyo jiya, duk da ban yanayin aiki bai sa na kira Alasan ko wani makusanci ne ba, na gan shi da kanula ga hannu.
Eh, sosai. Ka magana jiya da daddare.
wanda ke nuna alamun kamar Na Tun shekaran jiya dai na kira shi, ban samu mun kai waya da shi ba in ji lahiyar shi.
bai da lafiya kenan, eh. Ni kira ma kira shi ban tuna ma sun.
To ɗauka cewa kila Alasan bai da lahiya yau, ko kuma ɗauka yana lahiya lau, wanda dambe hake sa ranka gani cikin duk da Sangon ɗin ya ce shi don Alasan ya zo, wani dambe hake sa ranka kake son ka gani yau Maraban Nyanya?
Idan dai har Alasan yana lafiya lau garau garau din shi yake. To gaskiya na fi son ya dambe da Dogon Dogo.
Dogon Dogo Mai Takwasara?
Sosai.
Ba Dogon Isa ba? Tunda dogon dogon nan sun daɗe suna ta yi kuma suna ta biya ma 'yan kallo.
A'a, to saurara, to saurara, saurara, surely. Dan darajar manzon Allah, dan girman Allah. Ina dai ma roƙon Allah, Allah alfarman manzon Allah, Allah ka sa a haɗa wannan nan can. Na Dogon Isa da Alasan. Ai ban sani ba ne bai. Ai ban fahimci magana ba ne ba.
Ai Dogon Isa ya je.
La haula wala Allah, idan dai har Alasan yana lafiya kalau din shi dambe zai, Allah ubangiji ka haɗa shi dambe da Dogon Isa, alfarman manzon Allah.
To sai wani dambe kuma hake so ha gani?
To ina so in ga dambe ai kullun da Buhari Shagon Yalo.
A maimaita wannan dambe.
Eh, in ba a yi shi ba, a maimaita a yi kullun nan da Dogon Dogo. Ai an kare nan, ni dai wa'annan su dai in dai har dambe ne na hai buƙatar wa'annan biyu din.
Ka yi buƙatar wannan damben guda biyu.
Lalle in dai har ai kullun yayi da Dogon Dogo ko kuma ai kullum yayi da Buhari Shagon Yalo.
Don neman damben neman honsa kenan.
Fansa Eh, sosai.
To Ubangiji Allah nan ma dambe Allah sa a yi lahiya a ƙare lahiya, kuma rauni targaɗe karaya shi ma muna roƙon Allah ya kare.
Amma Amir, ka san abu, wai mutanen Sokoto nasa za su kalla su sani da an kammale fa.
A'a, yau ɗin ga 'yan damben Sokoto wata bataliyar dambe.
wata bataliya ce za ta zo Sokoto, wanda duk yadda kuke gani in bayan lokacin damben mota ba a taɓa ma kwatanta 'yan damben da za su zo Sokoto
Gaskiya ba a taɓa haɗa 'yan dambe ba. Misali zan baka, bancin waɗanda a gare su akwai tahowar wato autan 'yan biyar, su Bahagon Ucu, su wani Su mai 'yan laya wato Shagon Ahmad Makera kenan.
Muhammad 'yan laya. Zo kana shi.
Su mai 'yan laya, su Bahagon Ucu, akwai wani Bahagon Musan Gelange.
Kai, na so na buƙaci a ce Allahu akbar. Na ta yi tunana a ce abin abu na nan. Allahu akbar.
Kai, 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 da an ji sanarwa ma
Kai duniya, la ilaha illallah. Amma abu ga mace ke kebi, amma abu bai nan.
Abu na tsallaken ruwa.
Wato kana ji aban abu bala'i na. Yanzu ba Alasa yana Maraba ba. A bari azin bari mu ɗauka.
Ai kullum.
A ba ai kullum ba. Sokoto. Dogon dan guda na Sokoto ko?
Amma aban abu yau don ɗaya 'yan kallo su zo, aban abu na iya sanarwa cewa kamar misali da marece ne ƙarfe 4 zai iya sanarwa cewa wallahi akwai dambe tsakanin Alasan da Dogon Ɗan Gudda.
Wannan gaskiya ne.
Nan birnin Kebbi.
Na sani.
In kun ka zo Allah ya sa ko ka samu ko ka gaba gon magana da wani ko gode ma Allah.
To Allah ka shirya abun abu. Jama'a duka Duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri da muka gabatar muku daga nan a garin birnin Kebbi.
Allah akbar. Amma abu ga magana ku la ilaha illallah.
Wato a madadin Shamsu Kajiji, shagon Niga na shagon Altine da kuma baka taɓa buge shi ba wallahi Shamsu.
A makashin shagon Altine da Allah ka magana wai wani shagon Altine.
Wallahi baka kasai ba.
A ban buge shi ba.
Eh, shagon Niga baka shagon Altine.
A ban buge shi ba wallahi.
To a madadinka sai mai ɗaukar mu hoto a daidai wannan lokaci daga tashar Jaruman Dambe TV, wato shagon shan Bahagon Shamsu na Emi Zuka zurkanan shi Kajiji kenan. Ni Alamin Sakkwato da na gabatar nake cewa to mu huta lafiya.